Shine ɗabi'ar ɗan adam a duniya. To idan ya zamanto ga wani annabi ne an ƙaryata shi, wani annabi ne an ƙaryata shi, wani annabi ne an ƙaryata shi, kaga dan kai da ka zo daga baya na ƙarshe, kai ma sai aka ƙaryata ka, kaga ka bi sawun na gaban ka ne. Sannan kuma akwai albishir ga shi manzan Allah da kuma wato tsoratarwa ga su kafiran Maka, cewa albishir ɗin da yake ga manzan Allah, wanda suka ƙaryata ka ba za su gama lahiya ba. Su kuma tsoratarwar take kansu, Allah ya hallakar da wanda suka ƙaryata annabawan shi, kuma wannan abin da kuke yi hanya ce ta hallaka kuka ɗauka. Kaga aya ta ƙumshi tsoratar da wasu wanda suke su ne kafirai, ta ƙumshi wato kwantar da hankalin wasu wanda suke manzanni da masu wa'azi wanda suke gada abin da annabawa suka zo da shi, cewa idan na yau sun ƙaryata ka kamar kafiran da suka yi zamani da annabi na Quraysh, to Allah yana musu alƙawalin zuwan abin da ya je ga wanda suke da aiki kama irin nasu, wa nuzra'ihim, da wanda suke kamanceceniya su, amsalihum, da masu kwatankwacin su, minal mukazzibina qablahum, na daga waɗanda suka ƙaryata annabawa kafin su. Allah yana sanar da su anniqimat, azabobi, musibobi, wal azabil alim, da azaba mai raɗi, fid duniya, a nan duniya, ka qaumu Nuhin, kaman mutanen annabi Nuh, wa ma azabahumullahu, da abin da Allah ya musu azaba, bihi, da shi, minal garqil am, na daga wato ruwa da aka yi ya nutsar da su gaba ɗaya. Bambanci da su da mutanen Fir'auna, su ruwan sama ne aka dingi ya ƙi ƙahewa har ya kai ga ko'ina ya zama tarki, ko'ina ya zama teku, aka nutsar da su. Sanda wannan ruwan na sama yake zuba kamar da bakin ƙwarya, kuma ita kanta ƙasa kuma ana hadari daga ƙasa, wanda kai tun da kake ba taɓa ganin hadari daga ƙasa yana zub da ruwa ba. Har Bahaushe ke cewa wai hadarin ƙasa maganin mai kabudu ko? To wannan hadarin ƙasa ne aka yi. Idan kai gidan ƙasa ka shiga, in aka yi ruwa daga ƙasa, ya yi maganin ka ko bai maganin ka ba? Idan kai gida a sama sai aka yi ruwa daga sama, ya yi maganin ko bai maganin ka ba? To haka aka yi ruwa sama da ƙasa. Kaga wannan azaba ce aka masa sakamakon ƙaryata annabi Nuhu. Sai Allah ya musu ruwa na kwana 40 daga sama da kuma ɓuɓɓugowar ruwa daga ƙasa, aka ƙi denawa ba dare ba rana, sai da aka kwana 40, kamar da su malamai suka fakaito cewa wannan ruwan bai tsaya ba, kuma ruwa ne kamar da bakin ƙwarya. Da haka duniya ko ina ruwan ya malaye ta, duniya gaba ɗaya ta zamanto teku ce. In ka ga mutum ya rayu sai in yana cikin jirgin ruwa, kuma duk duniya ba jirgi he na annabi Nuhu. An gane ko? To waɗannan kenan. Wannan aka nutsar da su jami'an gaba ɗayan ahlul ardi, dukkanin halittun ƙasa gaba ɗaya, kai ba ma mutane ba, hatta halitta da ba mutum ba, in dai a wannan doron duniya take, sai da Allah ya shahita. Wa ashabur rasi, da kuma su waɗannan mutane ashabur ras, wanda muka ce wani annabi ne aka aiko shi, mutanen shi sai suka kashe shi, suka nasa shi a rijiya. Sannan wa Samud, da Samudawa mutanen Annabi Salihu, wanda su kuma Allah ya tura mala'ika Jibrilu ne ya yi wani tara tsawa irin yadda take kaman kalinka a radu kusan 1,000 ko miliyan 1. Wannan tsawa ta hallakar da mutanen gaba ɗaya. Kowa gashi ya gurhwana a kan gwiwa shi a cikin gidan shi, yaro babba, mace, tsoho, tsohuwa, ba wanda ya tsira sai mai imani. Haka Allah ya musa tsawa gaba ɗayan suka hallaka. Wa Adun, da Adawa mutanen annabi Hudu alaihi salam, wanda su kuma Allah ya aiko musu iska, ita ce azabar da aka musu. Iskan kwana wannan 8, dare 7 da kwanaki da yini 8. In an fara misali tun yau da safe aka wuni ana yi, sai washe da rana ta sake dawowa ana yi.
In ka kilga za ka ga an yi wuni 8 da dare 7. Haka Allah irin wannan iskan da yake girgizawa yana karya mutum, iskan zai karya ma wuya saboda tsananin ƙarfin shi. Haka fatar qauma fiha sar'a, za ga mutane a cikin iskan a kwankwance, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturen dabino da aka sare, kamar itacen dabino ne aka sare shi, ga mutum dogo ƙato a kwance. Wa fir'aun, haka fir'aunu shi ma mun hallaka shi. Dalilin mi? Dalilin fir'auna ya ƙaryata annabin Allah, Annabi Musa da Haruna. Shi ma Allah ya kai shi ya haɗa shi da teku, ya shiga teku, bai san teku ba ce, domin an san darar da tekun ta koma dutse, ta koma hanya. Musa ya bi hanyar ya wuce, Fir'auna ya biyo hanyar, bai gama wucewa ba ruwan ya koma, ya fita daga zaman shi dutse ya koma ruwa. Allah ya nutsar da Fir'auna. Wa ikhwanu Lut, da mutanen annabi Lut, su ma suna shirka suna luwaɗi. Ubangiji ya aiko musu tsawa a dare ɗaya, amma su ba tsawa aka zo garin aka yi ba, sai aka sa mala'ika Jibrili ya yanke iya ƙasarsu. Kaman ba ana tasawi da ƙasa ba, a yi mafaɗinta haka, kartiɗin ƙasa ba ana yi ba? To iya wannan kartiɗin na ƙasa sai a sa a tsage shi yadda ka san ana tsaga awara. Ba sa wuƙa ake a keta ta haka ba, a ɗauki iya inda ake so? Haka ne? To haka aka yi, aka tsage daidai ƙasarsu, kuma sai aka koma daga iya ƙasanta, tun daga ƙarshen ƙasa, duk in ma kilomitar 100 ce ƙasa, to aka tallabo ta daga ƙasa, sai aka ɗaga ta daidai yadda kai da ake ɗaga ba kama san me ake ba. Mai barci yana barci, mai ɓanna yana ɓanna, mai saɓo yana saɓo, mai shegantaka shi yana shegantaka shi. Ashe an tallabo ƙasar, ana yin sama da ita, ana yin sama da ita, ana yin sama da ita, sai da tsananin yin sama ya kai ga an kai ga kusa da sama ta ɗaya. Wanda yake falke ko kuma a'a mala'ikun da suke cikin sama ta ɗaya suna jin ƙarar zakarun mutanen garin, saboda sun kusa da sama ta ɗaya. Kenan in a ƙasa kai tafiya sai ka yi tahiyar shekaru 500 sama da aka ɗaga su. Wannan ba irin ɗagawa ɗan kokowa ba ce, don wannan ana ganin ka, ɗagawan mala'ika Jibrilu ce. Daga can sai Allah ya ce to a juyo su, ai haka aka musu ko, to yanzu a musu haka. Duk abin da aka mishi haka zai zubo ko bai zai zubo ba? Ƙasan nan da aka ɗauka za ta danno shi ko ba za ta danno shi ba? To sai aka ce a saita su daidai inda aka cire abin ƙasar, ba ta bar ramin gashi a kireretu ba, to kuma a dawo da su, amma ƙasa a birshi ta koma bisa wannan yankan ta daidaitu yadda za a matse mutanen, kuma wani makwabtansu bisan ba ma an yi. Iya iya su ne aka ma wannan. Allah tallaba su ya musu irin wannan. Kaga azabar da ɗan adam ba zai iya ba. A ɗauke ka a kai ka sama, a dawo da kai a matse, ko wani abu naka bai bultsi ya tafi wani wuri ba, a'a, in ma za ka bultse dai ka bultse a iya inda kake. Kamar sukari wannan da ka sani mai murhi, wannan mai karo-karo, idan ka zare murhin in ka maida ba za ga koma sub ba, haka suka je sub aka matse su. Shine faja'alna aliha safilaha fa amdarna alaihim hijaratan min sijil mandudun musawwamatan inda rabbik. Allah ce sai muka ɗaga su muka mai da saman garin ya dawo ƙasa, kuma muka ce a musu ruwa na duwatsu daga jahannama, a samo arshashi na Allah daga jahannama ba na duniya ba. Kowane mutum ɗaya a mashi halbi ɗaya da wannan arshashi. To na duniya ma na bindiga ƙaƙa zahin sheki, to wannan na jahannama ne, kuma ba wanda aka yi kuskure, kowa an same shi inda ake so a same shi. Allah ya ce musawwamatan, kowanne yana da alama wurin wanda zai zo ya kashe shi. Wannan na wance ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, kowa da nashi.
Allah ya hore su suna nan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Allah ya ajiye irin wannan duwatsun da yake azaba da su a saman duniya ta ɗaya, in ji Imam Jarir Dabari, dan ya zamanto ko yau aka samu wasu mutane suka koma luwaɗi, aka daka arman jinsi, ƙasa ta yarda wannan abin ba haramun ba ne. Domin idan akwai masu wa'azi suna cewa wannan haramun ne, to Allah bai azaba. Sai lokacin da aka ce to a kama masu wa'azin su daina cewa haramun ne, yaya abubuwan more rayuwa na ci gaba su hana, to lokacin da ba a wa'azin sai Allah ya azaba. Amma in masu wa'azin su aka ba su kuɗi suka daina, to kuma sai in Allah sai zai azaba har da masu wa'azin za a hada. An gane ko? A maka muƙami, ai ku malaman hwada ne, a muku muƙami, ba kwa cewa komi, kuma hwada ta ba da izini a yi luwaɗi, ta ba da izini a yi shirka, kuka ce ai ba shirka ba ce, ganewa ce ba ai ba, to shikenan kai ma ganewa ce ba kai ba, za ka gane. Allah sa mu gane. Wa ashabul aikati, da mutanen Annabi Shu'aibu, su ma Allah ya azabtar da su. An kira su ashabul aika saboda inda suke kurmi ne da yawan itace. Allah da ya tashi masa azaba bayan sun karyata Annabi Shu'aibu, sai ya dora masa tsananin zahi na musiba, sai kuma ko'ina zuwa ake ba inda za a shakata. Sai ɗaya daga cikinsu sai ya fita wani gefe na garin, sai irin kaman gajimare sai ya shiga tsakanin shi da rana, sai ya ga kaman inuwa inuwa, sai ji inuwan nan ta gajimare kaman an kunna kilim. Sai ya kira ya ce ku zo ga wurin sanyi. Yanzu da aka zo aka tabbatar da wurin yana da sanyi, aka ce to alhamdulillah, kowa ya zo, amma banda Annabi Shu'aibu, banda wanda ya imani. Su kar a bar su zo su ji sanyi, a bar ta cikin zahin. Su kuma daman Allah ya ɗauke digiri ɗin zahi, in kuna digiri 70, su suna digiri kamar 30 da wani abu ne, daidai yadda ɗan adam yake buƙata. Ku ne dan Allah na iya sa ga wane nan ga wane nan, amma abin da wane yake ji ni ban da jin shi, ko ni ina ji wannan bai jin shi. Haka ne? To haka Allah musu. To sanda suka taru a ƙarƙashin wannan inuwar gaba ɗayansu, sai Allah ce to wannan hadarin ya juya ya zama bam ya faɗo musu, ya juya ya zama bam ya faɗo musu, kama da wuta gaba ɗaya. Kuma ya Allah ce a yi girgizar ƙasa har ila a lokaci guda. Ga girgizar ƙasa ita ma kanta za ta iya kashe su, kuma ga bam daga sama. Mutuwa ta tabbata ko ba tabbata ba? To Allah ce su ma dalilin ƙaryata manzanni na hallaka su. To kai yanzu da sana'a ka irin wannan ce, ja aje da kai a gani wane ne ka fasa, rago ka fasa. An gane ko? Allah ya ce kullun kadzabar rusula, dukkanin waɗannan da aka zana, kadzabar rusula, sun ƙaryata manzanni. Kowa in ya ƙaryata annabi ɗaya daidai yake da ya ƙaryata duka annabawa. Kullu hadhihi al-umam, dukkanin waɗannan al'umomi, wa ha'ula'i, da waɗannan na zamanin ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko wa ha'ula'i qurun, da waɗannan karnoni zamunna daban-daban, ƙasashe daban-daban, kazzaba rusulahum, sun ƙaryata manzanninsu ne. Wa man kazzaba rasulan, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya, fa inna ma kazzaba jami'ir rusul, ya ƙaryata manzanni ne gaba ɗaya, domin aiki ɗaya suka zo da shi, sako ɗaya suka zo da shi. Innama ja'ahum rasulun wahid, su mutanen annabi Nuhu da aka ce sun ƙaryata manzanni, manzo ɗaya zo musu, amma haka ce sun ƙaryata saboda duk ɗaya ne. An gane ko? Walau ja'ahum jami'ur rusul, inda duk manzannin zaka hada, mutumin da ya ƙaryata annabi ɗaya, kamar misali mutanen annabi Nuhu ko mutanen Annabi Shu'aibu ko na Annabi Salihu ko Fir'auna, ba Musa da Isa ƙaryata ba? Idan da za ka haɗa da Nuhu da Hudu da Shu'aibu da Ibrahim da Lut da Musa da Isa da annabi Muhammadu da annabi Isa, Zakariya, dukkaninsu ka tattara suka aiko su ga mutum ɗaya kafiri, to dukansu zai ƙaryata su. Kun gane wannan? Da haka duk wanda ka ji ya ƙaryata annabi, to in wani annabi ma zo ƙaryata shi zai. In ma wane ne, in annabin ɗaya ne, dubu ne, 100,000 ne, wallahi duka ba wanda za ka yarda su. Kuma za ku iya gane haka ga rayuwar 'yan duniya. Ba wani doka da za su bi ta zamanin annabuwa ne ko zamanin annabuwa ne. Da haka Allah ke cewa kullun kadzabar rusula fa haqqa wa'id, ko a waccan ne ya ce fa haqqa iqab.
To a nan fa haqqa alwa'id, sai alwa'id fa haqqa alaihim ma wa'adahumullahu ta'ala, sai abin da Allah ya alƙawalanta musu na azabtar da wanda ya ƙaryata annabi sai ya sabka kansu. Ah, Allah alƙawalin in kai kaza za a maka kaza, kuma sai kai, me ya rage yanzu? Amma ko ba ba domin in an ma shi ne Allah ya cika alƙawari. Idan kai imani, in ka mutu Allah zai maka rahama, kana mutuwa to Allah zai ma rahama. In kai kafirci ka mutu akan kafirci, Allah zai ma azaba, kana mutuwa Allah zai ma azaba, saboda Allah mai cika alƙawari ne. Sai Allah ke cewa:
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Dan haka nan da wannan azaba ta tabbata a gare su ala takazibi, akan ƙaryata wadda suka yi, min al'azabi wan nakal, na azaba da musibobi, falyahdhar al mukhadibuna, sai aka ci gaba da tsoratar da wanda ake magana da su, an yusibahum ma asabahum, karfa su yi aiki irin na kafirai, abin da ya samu kafirai na wahala ya same ku. Ya ku mutane, kar ku yi aiki irin na fasikai da maɓannata, irin abin da ke samun fasikai da maɓannata masu saba ma Allah ya same ku. Shine saƙon. Kun fahimta? Mu yi gaskiya, mu yi amana, kar mu yi zalunci, mu yi ƙiyin gaskiya, musibar da ta samu azzalumai ta same mu. Allahn da ya ma azzaluman da azaba kuma ya hana zalunci a da, to a yau ma shi ne Allah, kuma wannan zaluncin haramun ne. Ku fahimci da wannan. Dan in kun lura duk wannan matsalolin da muke ciki mu karan kanmu, ai in ka dube su akwai wasu matsalolin da mu ne muke jayo su. Babban musibar da mutane suke da ita, basu da amana, babu gaskiya, ha'inci da yaudara da baƙin ciki ya yawa. Kuma wallahi musamman a al'ummar musulmi wanda suke da'awan musulunci, ku ji tsoron Allah. Yana da wahala yanzu a ajiye takalma masu tsada a wajen nan. Kaga karatun Alkur'ani ne ake, garin nan ba na kafirai bane, ba na kiristoci bane, ba na yan bori bane. Billahi ba a ajiye takalman jika goma goma katar da su. Akwai cin amana ta ka zo masallaci ka rasa inda zaka sata, ka zo masallaci. A makwantai kabarrai ake satan mashin, moto da sauran abu. Idan da hankalinka ya tashi za ka mance ka bar motar ka a buɗe, inda wani abu kan ka zo an sace shi. Dan Allah wannan ba abin kunya ba ne? Wannan lasifikoki amfili da ake wa'azi da su ana kiran sallah, dole mu a garuruwa sai an musu raga an sa su. Agogon masallaci sai an mishi raga an sa shi, don in buku raga kuka sa shi ba, za a iya karya a ɗauki agogon masallaci. Idan musiba ta sami irin waɗannan al'umma, me kuke tamahani? Wannan Profesa Isa Ali Pantami yake ba da labari, ya ce ya yi wata hiya, ya je ƙasar wannan Oman. Oman ne ko ina ne ko Bahrain ne, Bahrain. An gayyace shi a hukunce, ya je ƙasar, sai aka ɗauke shi a zagaya da shi don ya ga gari. An je da shi za a da mota za a shiga a nunnuna mishi wasu wurare, sai aka ba ya yi garan mota ba, da aka yi garan motai sai ya ga mai motar, direban motai, daman ɗan wato jami'in gwamnati ne, sai ya ga da ya huto ya bar mukullin mota a ciki, ya bar wayoyin shi a ciki, ya bar wata jika da kuɗin shi a ciki. Sai shi profesa ke ce mashi, ka bar kayan ka? Yace a'a, ai mu nan ba a wannan, ba a da taba kayan mutane. Suka shiga suka yi zagaye zagaye, suka tar da mota da mukullinta da wayoyin shi gasa a aje. Da nan wa idan kai zo ka dora kana bisa mota, in kai ajiye waya ka kai waya ka ajiye a bisa cinyarka, wurin hutawa sai daga mota sai ka mance ta faɗi, kan ka juya haka wanda in dai da mutane wani ya ɗauke ta har ya kashe ta. Haka ne ko ba ka bane? Shugaba Bala Lau, Abdullahi Bala Lau, yana ba da labarin zuwan shi Amerika, wayar shi ta ɓace. Sai wani mutum jami'in gwamnati sai yake kiran shi da lambar shi da yake wata lamba ta Najeriya, wacce lamba ta Amerika ce a cikin waya, waya ce mai tsada ta kai miliyan 1 da wani abu. Sai wannan jami'in gwamnati ya kira shi a gaisa, kana ina? Ce ina wuri kaza. Sai ce ina waya kaɗai Da ya duba ya ce ban ganta ba, babu ita. Ce to faɗuwa ce ta yi, amma an same ta, kwaɗi inda kake a kai ma ita. Ka gane, a Amurka fa, inda mu muke cewa garin kafirai ne. Kuma shi wanda ya mishi waya, shi ma ganin lamba shi aka a cikin wayar da aka samu aka kira aka ce an samu mai wannan waya, ka gaya an samu wayar shi ya. To shi inda aka je, inda aka samu kamar Maraɗi ne, shi kuma ya zo kamar da Magaran, ya faɗi lambar ɗakin shi, kafin minti 40 ko 50 'yan sanda sun zo da helicopter garin, har sun sabka, sun zo hotel ɗin. Sai ya ji talfon na ɗakin da yake ciki yana ƙara, sai ya ɗaga, sai aka ce ka zo reception, ka yi baƙi, an kama maka saƙo. Da ya zo hitar da polis ne suka karɓi, suka mai tsinta waye ya tsince ta, mai kama polis, polis suka ɗauko jirgi suka kama shi. In munan ne an yi haka? Kuma muna cewa Amerika kaza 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 kaza, ai wannan kafire ne, mu uyaye da kakanni musulmi ne, ku kuma marasa gaskiya ne. To ga labari ma da hiban haushi. Shi dai shugaba Abdullahi Bala Lau shi yake bada wani labarin, ya ce sun je zagaye na shugabanci na addini. Cikin zagayen da suka yi, suka je wani gari da ake kira Mubi a jihar Adamawa, iyaka da Kamaru. To sai marigayi Imami Ikara sai yadda waya irin ta 100,000 a shekara kamar 20 da kaga ta kai miliyan ko, sai yarda wannan waya. Ashe inda yadda ta ƙoho wani coci ne, yara matasa na cocin sai suka tsinci waya, suka shiga cocin da ita, suka gwada ma fasto ɗinsu mace ce, sai ta karɓa. Sai mata sai ta ga lambar Abdullahi Bala Lau, sai ta kira shi. Kuma da ya ɗauka sai ce, "Shugaba, kana ina?" Ya ce ta ce ba shi bane. Heji muryar mace ta ce wannan wayar yadda ita mai ita yayi, amma sai muka ga lambar ka ya kira ka, shine in ka san shi ka ce mushi ya zo ya karɓo ya shi. Yo ku ɗin kuna ina? Suka ce muna daidai layi kaza a nan cikin garin Mubi, in kun zo kun ga wata coci ku shigo coci. Sai ga tawagan malamai, mota kamar biyar tana shiga coci. Aka zo aka su masu cocin suka tarbe su, aka gaisa, suka ci to ga wayo. Tsakaninku da Allah, sun mana wa'azi ko ba su mana ba? Tsakaninku da Allah nake tambaye ku. To ai kabara. To ko za abin da ya bada haushi? To bari dai mu kare wancan. He suka nemi su ɗauki kuɗi su bada, suka ce la. Da ƙyar dai da roƙo suka bari aka ba 'yan yaran wani 'yan abu. Suka ce mun yi dan Allah. Da mu da su, tsakaninku da Allah, wahi cancanta ya tsakanin shi da Allah?
Mu cancanta.
To wani abin mamaki, yanzu an bar jihar Adamawa, wannan zagayen da suke, he zagayen ya kasa jihar Kano, tsakiyar musulmi kenan ko? Sai aka zo buɗe wani katafaren masallaci, shi shugaba ɗin a nan aka sace, aka mashi sanan waye. Bayarwa bai yi, ɓarawan cikin musulmin yake, cikin masu tarban baƙi yake, cikin kaza kaza yake, ya zana ya tura hannu biyu ya zare waye. Akwai ƙalubale ko babu? Irin waɗannan tsakaninku da Allah, da waɗannan ne, irin wannan tarbiyya ce Annabi Muhammad ya bamu? Irin wannan tarbiyya ta algushu ita ce Annabi Muhammad ya bamu? Ba manzon Allah bane ce man gashana falaysa minna, wanda yake yaudaran mu baya tare da mu? Wannan fa manzon Allah yana magana ne da mai sai da nono, ƙara ruwa ne ta yi, ya ɗaga ya ga kaman akwai ƙarin ruwa daga ƙasa, nonon baya da kyau. Ya ce menene wannan? Ya ce a'a, ai ruwa ne ya zubo mishi, ba da gangan ba ne. Ya ce to in dai har da gangan ne kai, man gasha na falaisa minna, wanda ho yake sauwa cikin sana'a yana yaudara mu bai fa tare da mu. To in dai haka ne, saboda Allah, mutum nawa ne cikin al'umman ba su tare da Annabi Muhammad? Yanzu a cikin Turai gaba ɗayanta suna da wata ɗabi'a wadda mu nan ban mu da su. Idan Juma'a ta yi, Asabar ba a aiki ko Ladi ba a aiki. To akwai wanda in ya shiga gidan shi tare Juma'a ba zai hoto ba heran Litinin da sahi ta yi wurin aikin shi, zai je ya huta ne. To tun da ya shiga gidan shi ya kulle, yanzu idan yana da buƙatar sayan naman miya, yana da buƙatar sayan biredin karyawa, madara, kihi, kaza kaza, kwai ko, ba sai ya je kasuwa ba. A'a, Tunda yana da buƙatar hutawa bai zuwa kasuwa, ƙofar gidanka akwai wani kwando, wata roba ce ake haka ƙatuwa, sai a rataye ta ƙofar gidan. Mai tallar biredi da ya ga roba irin wannan a ƙofar gida ya sani, in ya zo sai ya buɗe robai sai ya leƙa. Kai kuma daman ka rubuta ina son biredi baguette biyu $80, ina son nama na jika 2, ina son madara ta 300, ina son kihi na jika guda, mai tumatir ina son dala 40, mai albasa ta dala 40, attarugun 20, dihe ka zana, ka zana, ka zana, sai ka yi lissahi kuɗi jika kamar 8 ko 9, sai ka sa jika 10, sai ka ajiye a wannan kwandon a waje. Mai tumatir in ya zo ya ga ta 40 ce, sai ta 40, ya ɗauki 40 shi ya tafiye shi. In babu canji ya canzo ya nasa maka kayanka, ya nasa maka tumatir ɗinka, ya nasa maka kayanka ya tafiye shi. Mai biredi ya nasa biredin shi biyu ya karɓi 80 ɗin shi. Mai nama ya nasa na jika 2 ya wannan ɗin shi. Sai in ka kowa ya zuwa zuma, in ka fito daga waje ka buɗe gidanka, sai ka zo ka ɗauki kwandonka, komi yana nan da canjinka. Da Allah a nan Nijar ko a Najeriya ko a Ghana, a Afirka, ka sa kwando, wani kwandon zai ɗauke gaba ɗaya. Eh? Sai ya yi zage-zage makan nan ya ɗauka. Tsakaninmu da Allah haka nan ne. Mu gaya ma kanmu gaskiya, Allah ba a mai dibara, ba a mai wayo, kuma Allah ya san sirrin kowa. In za mu yi gaskiya, mu yi gaskiya, don mun ce mu musulmi ne. In fa ba gaskiya, ba fa abin da zai hana Allah ya azabtar da mu gwargwadon lalatar da muka yi. Idan muna son mu samu sauƙin musibu, mu yi gaskiya. Saɓan da muka san muna yi mu bari, ƙeta da muka san muna yi mu bari, hasada da muka san muna yi mu bari. Wannan kuma gashi nan hasadodi iri-iri, in ana zanawa an yi kaza, an yi kaza, wallahi sai ka kama, sai bakin ciki ya kama ka. Wani mutum ana ba da labarin shi, ku yi haƙuri dai. Wai murƙa ne gare shi ya kiyaya su manya-manya ran na heje sai da su. Sai makwabcin shi ya ce mishi, wane e, dan Allah zan ma ɗiyata aure amma ba ni da kuɗi, ka taimake ni da kuɗi naira 50,000. Ya ce to zan je in sai da murƙa na gobe in Allah ya yarda, in na dawo kai kuma jibi da safe ka zo in baka 50,000. Ya ce ni ba ma ramce ba za ni baka, in Allah da kyauta za ni baka. Ce to shi kenan wani. Ya tabbatar da wancan ya kai murƙa ya saida. Da dare ya ce ma ɓarayi, wane fa ya sai da murƙan shi, ku zo mu tafi. Ya kasa gidan ya ce ga shi ga inda yake, aka je aka tada shi, aka gwada mai bindiga. Ka ina kuɗi da ka sai da murƙa miliyan kaza ko naira dubu kaza? Ya ce ga su can. Aka ɗauko aka ƙilga aka ga sun cika, aka ce to eh ba kai ƙarya bai ce to Allah ina da magana ɗaya. Suka ce to faɗi magana ka, in ji babban barawa. Ina neman arziki ɗaya. Ya ce to wanne ne? Inda dama sai ama. Ya ce a wannan kuɗin duk yawansu 50,000 nake buƙata. Ita ma ba dan ni in kashe ba, akwai maƙwabci na ya roƙe ni, shi kuma ɗiyar shi ce zai ma aure, yake neman in ramta mishi, ni kuma na alƙawarin zan bashi. To kai ya zo ya gana sai da murƙa kuma ban bashi ba, ya ji kunya. Maƙwabcinka eh, waye suna maƙwabcin naka? Ya ce sunan shi wane. Kawai ya kunce ma wani mutum mai rawani ya haka da bindiga, sai ya ga ashe shi ne. Shi babban ɓarawan he saranda ce to wane haka kuka ce? Wallahi haka muka yi. Ya ce wannan mutumin mai amana mai gaskiya, roƙon shi kai har yake nema a wurin ɓarayi su ruwa mashi asiri, kaka ji kunya. Ya ce ba Allah ga kuɗinka an fasa satai. Kawai sai sa bindiga halbe ɓarawa. Ya ce kai kuma gara ka je lahira ka jira. Saboda irin ku baku da amfani. Mutumin ya taimake kai ka kai mai sharri. Kaga ɓarawo ne ma ya gane wannan bai kyauta ba. Yanzu me ya faru? To ya bar wannan da gawa, sai ce a'a. Sai suka sallama gidan mai, tunda makwabcin shi ne, suka ce ga gawan babanku an je sata da shi, an yi faya ko faya ya mutu. Kai, in irin wannan labaran marasa daɗi na cin amana mutanen mu bai da iyaka, Allah tsari. Da haka ci gaba akarma. Afa ayyina bi khalqil awwal, ka karanta ta ko? Allah ce to masu jayayya suna ƙaryata mu, suna cewa ba za a tashi kiyama ba. Shin Wani afa ajazna, mun gajiya ne, biftida'il khalqi, ibtida'il khalq, daga halitta, fara halitta mun gajiya ne. Hatta hum fi shakkin min al-i'ada, har ya zamanto su kafirai suna cikin shakka wajen dawo da halitta. Halittar da muka fara ta ɗan adam ta gagare mu? Ba ta gagare mu ba. Allah ce balhum fi lafsin min khalqin jadid, su kafirai suna cikin lafsin kokonto wai Allah zai iya dawo da halitta. Kai, gaskiya abin nan akwai rishin hankali. Allah ne wai yake cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne ya fara halitta daga babu, kuma shi yake sake dawo da halitta, ya maida ta babu, ya sake dawo da ita akwai. Kuma yin haka ɗin ga Allah abu ne mai sauƙi. Walahul masalul a'la, Allah da misali maɗaukaka ma fiye da wannan. Fi samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasai. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine al-azizu, mabuwayin sarki, al-hakimu, gwani. Qul, Allah ce ka gaya ma kafirai masu saka tashin kiyama wannan, qul, ka gaya musu, yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra, wanda zai kage halitta ya dawo da ita shine Allah da ya kage halittarta daga farko, da babu ita. Wa huwa bi kulli khaliqin alim, kuma Allah game da dukkanin halitta masani ne. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah nan da ya sa muku a cikin ɗanyen itace, ɗanyen bishiya sharaf, amma a ciki akwai wuta. Fa idza antum minhu tuqidun, a yayin sai ga ku daga ɗanyen itacen nan wanda ruwa ne in ka matsa, amma in an burka wuta tana wuta. Samu icen tunwahiya kai burka ki ka gani, ko kara wuta take tashi, gashin ɗanyen shi. Allah dai haka kuma zai gata da mutum. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisul qudsi, yu'dini bin adam, dan adam yana cutar da ni, ya ƙuli yana cewa lan yu'idani kama bada'ani, ba a iya dawo da ni kamar yadda aka fara ni. Allah ya ce walaysa awwalul khaliqi ahwanu alayya min i'adatihi. Yanzu da Allah fara yin ɗan adam daga babu bai hiba wahala akan in ya mutu ka dawo da shi? Gyaran mota ya yi wahala ko ƙera mota? Na'am, je gaba malam.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Walaƙad haƙiƙa khalaqanal insana, Allah ya ce mu ne muka halicci ɗan adam. Wa na'lamu, muna sanin ma tuwaswisu bihi nafsuhu, duk abin da zuciyar shi take ɗarsa mishi na wasi-wasi, Allah ya san shi, ko na alkhairi ko na sharri. Wa nahnu, mu ne aqrabu ilaihi min hablil warid, manzanninmu mala'iku suna mafiya kusa da mutum daga jijiyar wuyan shi. Allah yana ba da labari ne game da ikon shi, ƙudurar shi alal insani akan ɗan adam. Bi annahu khaliqahu, Allah shine mahaliccin ɗan adam. Allah kuma wa ilmuhu, ilimin Allah muhiɗin bi jami'i umurihi, ya gewaye dukkanin al'amuran mutum gaba ɗaya, ilimin Allah ya gewaye. Hatta innahu ta'ala, har ma zuwa ga inda Allah mabuwayin sarki ya alam yana sanin matu wasu bihi nafsu na wannan nufusu, abin da zukatan bani Adam suke musu wasi wasi, suke sakawa, min alkhairi, na alkhairi, wa sharri, ko na sharri, Allah ya san shi. Amma idan kana saƙa abubuwa miyagu, Allah bai ce a rubuta maka zinihin wannan abin. Me ya sanya? Saboda a hadisi Allah yana cewa inna Allah, manzo Allah cewa inna Allah, lalle Allah tajawaza li ummati, ya yafe ma al'ummata ma hadasat bihi anfusaha, abin da zukatanta suke ɗarsa mata, malam taqul, matuƙar baka faɗa abin da harshenka ba, au tafa'al, ko ka aikata. In dai zuciya ce, duk abin da ta tunana maka ko mummunin shi, Allah ba zai rubuta maka zunubi ba. Amma ka sani Allah ya san abin, ko da yana ko mummunin shi ko rashin munin shi.
Shi wani ana baka labarin tsananin faɗin ilimin Allah, hatta da abin da ke maka wasi-wasi Allah ya san shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nahanu aqrabu ilaihi, kuma mu ne mafi kusanci da mutum sama da hablul warid, jijiyar da take jikinka, mun yi kusa da ita. To wannan kusanci malamai suka ce kusancin nan Allah ne yake kusanci da ɗan adam kamar haka, ko kuma mala'ikun Allah ne? Mala'ikun Allah ne a fassara mafi rinjaye ta malamai na sunna. Domin shi a ce Allah yana kusa da bawa, kusancin Allah da bawa ɗaukaka ce ko na ƙasa ce? A ce kai Allah yana kusa da kai, kai makusancin Allah ne. To idan aka ce dukkanin kowa da kafirai da wanda ba kafirai ba Allah yana kusa da su, sun ɗaukaka ko su ɗaukaka ba? To a wannan dalilin kaga kenan wannan kusancin ba na Allah ba ne. Domin shi Allah kusancin shi na muminai ne kaɗai, ba na kasa. Wannan kuma kusancin ya shafi kowa, mumini da kafiri. Don haka mala'ikun Allah ne a nan ake ne, kamar yadda malamai suka fassara, ya'ani mala'ikatuhu ta'ala, mala'ikun Allah aqrabu ila al-insan, su ne mafiya kusanci ga ɗan adam min hablil waridihi, daga jijiyar wuyan shi. Wa man ta'awwala alal ilmi, wanda yake wasara akan ilimi, inna ma farra, wai shi yana gudu ne li Allah ya lizimu hulul, dan kar ya lazimtar da sabkar Allah jikin gaggan mutum. Ya ce ilimin Allah ne ke kusa da, ai ilimin Allah da manya san komi. Abinda ake nihi wa nahanu aqrabu ilaihi, ka gane ko? Allah ya ce bai ce ba ana aqrabu, sai ce wa nahanu aqrabu ilaihi min hablil warid, mu ne mafiya kusanci gare shi. To ana nihin mala'iku. Me ya sanya? Ai a wani wurin Allah ce wa nahanu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Mu ne mafiya kusanci da ku mutane game da wannan mutumin da zai mutu, dan uwanku da kuke jiya. Ga mala'ikunmu sun zo suna magana da shi, sun ma za su karɓi ran shi, amma walakin ku kuma la tubsirun, ba ku ganin mala'iku. Kaga kenan ashe wannan kusancin mala'iku ne, ba kusanci ba ne na zatin Ubangiji da bayi. An gane ko? Wa nahanu aqrabu ilaihi min hablil warid. Da sauran ayoyi ma da malamai suka kawo domin me? Ai Allah ya nuna akwai irin wannan da Allah zai magana yana nihin mala'iku, amma kuma sai ya jingina aikin ga kanshi, amma kuma asalin aikin na mala'iku ne. Idan ina za mu gano wannan? A nan kusancin mala'iku suka aiki, amma sai Allah ya jingina kusancin da shi. A can ma mala'iku suka aiki, sai Allah ya jingina aikin kusa da shi. To ai irin wannan a Alƙur'ani wurare da yawa ne. Akar makallahu, a cikin suratul Qiyama Allah yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa idza qara'anahu
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة.
Ayoyin da suke baya Allah yana maganar wannan wahayi da muka maka. La minatu tuharriki lisanaka.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Inna alaina.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Inna alaina, kaga ya ce ya wajaba mun dora ma kanmu jam'ahu, tara maka shi, wa qur'anahu, da karantar da kai shi. Allah ke karantar da Annabi Muhammad ko kuma Jibril ke karantar da shi? Amma aikin da Jibril ya tunda Allah ya sa sai Allah ya jingina aikin ga kanshi. To wannan ma irin ta ce. Allah ta'ala ya samu dace. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Inda ma za ka kare yake cewa idh yatalaqqal mutalaqiyan.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
To kun ga
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Kun ga dan ku ƙara ganewa, wannan aya ma tana bayyana wancan kusancin na mala'iku ne. Kamar yadda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu ne muka saukar da Alqur'ani, mu ne masu tsare shi. Kaga Fal mala'ikatu, mala'iku ne suka sabkar da alqur'ani, ba Allah ya kama annabi shi ba. Amma da yake Allah ya aiko shi, sai Allah ya ɗauki aikin ya ce inna mu ne. Eh, Allah ya jingina aikin ga kanshi. An gane ko? Amma ai mala'iku ne suka zo da shi. To amma sai Allah ya jingina aikin da kanshi, bai ambaci mala'iku a nan. An fahimci wannan aya? Sannan kuma idan ka ce mala'iku ne, ai mala'ika Allah ya bashi wata dama. Inna lil malaku lamatun, mala'ika na da wata shafa minal insi daga ɗan adam, kama anna lishaitanu lamatun, kamar yadda shaiɗan ma yana shafar mutum. Wani lokaci mala'iku in suka shafe ka, suka wannan ɗinka, sai ka ji kana son aikata alheri. Idan aka samu shaidanu su ma suka shafe ka, suka je kana son aikata sharri. Kuma inda za ka ƙara gane haka, Allah yana iya ba mala'iku daman su hi kusanci da kai sama da jijiyar wuyanka. Yo ka kalli mana aljani ma, iblishi ma an ba shi wannan dama, bare mala'ika? Allah ne, manzon Allah ne yake gaya mana, wato shi Iblis ya jari min ibni Adam majarad dam, yana yawo a cikin jikin ɗan adam majarad dam, duk inda jini yake bi, shedan yana iya bin wannan wurin ya ratsa ya zagaya. To me kake nihi da mala'ika? In Allah ba shi izini, shi ma zai iya. Allah ce iz ya talaqqal mutalaqiyani, yayin da su waɗannan mala'iku guda biyu suka haɗu, ya katibani, suna rubuta abin da wancan bawan Allah ya aikata. Ya katibani amalal insan, suna rubuta aikin ɗan adam. Anil yamini wa anil shimali qa'id, akwai dawwamammu da suke nan anil yamini wa anil shimali, ɓangaren dama shi da ɓangaren hagun ɗin shi. Karkace irin na 'yan filosofi, aini da na haka ɓangaren hagu na lalaba ban ji wani tare da ni, da na ban haka ɓangaren dama ban ji wani tare da ni ba. Ha, wannan kuma ya zama zancen banza kenan. Za ka gane radda in suka zo ɗaukar ranka, ya ka gane ashe akwai wasu, kuma gashi a nan duniya baka gansu ba, baka ji su ba, amma za ka gansu ranar ɗaukawa. Kuma ran nan la bushra yawma idhil lil mujrimina. Dan haka nan wannan mala'ikun ko baka ji ga gansu ba, ko ban yi motsin su ba, suna nan tare da kai. Anil yamini wa anil shimali qa'id mutaraz, ma'ana suna dakon aikin da za ka yi, magana da za ka faɗa su faɗa su rubuta, aikin da za ka yi su rubuta. Sai Allah ke cewa
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu, dan haka he ce babu wani lafazi da mutum zai yi, min ƙaulin, na wata faɗa, ai ma ya takallamu bi kalimatin, ɗan adam ba zai yi wata kalma daga cikin kalmomin magana ba, illa ladaihi raqibun atid, illa walaha, tare da wannan aikin ko maganai, manyar qubuha, akwai mai tsare ta, mai kiyaye ta, mai rubutu. Lizalika, dan haka ya katibuha, yana rubuta ta. La yatruku, baya barin kalmatan, wata kalma, wala harkatin, ko wani motsi, sai ya sani. Kamar yadda Allah ke cewa inna alaikum
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Kamar yadda Allah ke cewa inna alaikum lahafizin, lalle a gare ku kuna tare da masu tsaron ku, suna kiyaye ku, suna tsare ayyukanku, suna rubutawa da maganganunku. Kiraman, masu girman daraja ne, katibi na kuma masu rubutu ne, suna da girma da ƙiba da mutunci ta yadda ba a yin game baki da su su maka ƙarin lada ko su maka ƙarin sharri. Girman su ya wuce, shi yasa aka ce kiraman, dan kaka ɗauka irin na ɗan adam ne za a iya gama baki ya ɗan ƙara ma wani abu da baka yi ba, ko ya rage ma wani makiyin kai sa a rage ma lada, ko wani masoyin kai sa a ƙara ma zinihi, a ƙara ma lada, ko wani makiyin kai sa a rage ma ladan ka, babu wannan. Su kiraman ne, katibina, suna rubutu duk abin da kuka yi, kuma ya alamuna, suna masu sanin ma tafa'aluna, duk abin da kuke aikatawa. An gane ko? To malamai sun yi saɓani, hal yakatubul malaku kulli shay'in min al-kalami?
Shin duk abin da mutum ya furta na baki mala'ika sai ya rubuta? Wasu ka ce eh, ko menene kwa, domin ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wasu ka ce a'a, suna rubuta abin da yake da alaka da lada ko zunubi. Wasu ka ce duka ake rubuta, in an je gaban Allah sun kai fayil din sai a tace maganganun da ba su da wani matsala, ba su wani matsayi, sai a ɗauki wani suke da alaƙa da lada ko zunubi sai a rubuta su. Allah sa mu gane. Yanzu dai babban abin da za mu ganewa dai, ana rubutun nan ko ba a yi, babu wata magana za ta kubuta. An gane ko? Wa zahiru, mala ya ce abin da yake zahirin aya umum, an game kowace irin magana ta aka yi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. To shi yasa sai wasu mutane suka ce raqibu sunan mala'ika ne, atidu sunan wani mala'ika ne. Kenan atidu wani mala'ika ne, raqibu wani mala'ika ne. Ba haka nan ba ne. Mala'ikan nan guda biyu ne, ba a gaya mana sunansu ba, wannan aikin su ne. Raqibun wanda yake mai kiyayewa, hafizun mai kula da abin, atidun wanda yake halarce ko da yaushe yana nan baya sakaki ya dan gusa. Kaga siffa ce ta ma'aikaci, kullun yana wurin aikin shi, yana kula da aikin shi. Kaga ba suna ba ne, da haka ba mala'ika ba ne raqibu da atidu. A'a, kowane mala'ika na ɓangaren damar raqibun ne atidun ne, na ɓangaren hagun ɗin raqibun ne atidun ne. Sai dai na ɓangaren dama alheri yake rubutawa, na ɓangaren hagun sharri yake rubutawa. Sanda kai zunubi, na ɓangaren hagun zai kalli na ɓangaren dama mai rubuta lada, sai ce mishi kaga mutumin namu yayi zunubi ko? Sai na ɗayan ya ce mishi dakata, kaɗan ba shi lokaci, in yayi istighfari shi kenan, in baka bai istighfari he ka rubuta. To he bai istighfari he ya ƙara, kaga he a ji daɗin rubuta ko? Amma da kayi aikin alheri ba a ma waiwai he a rubuta. An gane ko? Da haka hadisi ya tabbata daga Imamu Ahmad bin Hanbali, ya ruwaito hadisin nan wanda aka wannan ɗin shi isnadin shi ya kai hakan Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma ƙala shi Bilal ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala ma yadunnu an tabluga ma balagat yaktubu Allahu azza wa jalla lahu biha ridwanuhu ila yawmi wannan yalqahu. Wa innar rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillahi ta'ala ma yadunnu an tabluga ma yabluga ma balagat kai ma yadunnu an tabluga ma balagat yaktubu Allahu ta'ala alaihi biha sukhdahu ila yawmi yalqahu. Magana wannan da kake ganin ta da harshe ita ce take iya kai, take iya yin komai. Shi yasa in zaka faɗa ko kai alheri ko kai ko ka faɗi sharri, in sharri ne gara kai shiru. Wato shi wannan sahabi wannan Bilal yake cewa manzon Allah ce lalle mutum zai faɗi wata magana, wannan magana Allah ya yarda da ita, yana yarda da yin da faɗarta, tana yarda da Allah. Kai da ka faɗe tan ba ka ma yi tsammanin ta kai darajarta ta kai inda ta kai ba, sai Allah ya ce a rubuta maka lada dalilinta, a rubuta maka yarda Allah har ranar gamuwa da Allah. Magana ce kai kalma ɗaya takaitatta ta alheri, kai baka ɗauka ba ma wannan kalmar tana da wani ƙima, ashe Allah ya san tana da ƙima. Ƙimar kalmar sai Allah ce to a rubuta mashi yarda ta har ranar da za mu haɗu a cikin yardaddu. Haka kuma ya ce mutum zai iya faɗar wata magana, kai a wurinka magana ta wasa ce ba komi ba ne, ba ta da wani matsayi ma, ashe maganan nan Allah yana hushi da ayita, yana hushi da wanda ya yi ta. Sai Allah ce a rubuta ma wanda ya faɗi wannan kalmar hushin Allah har zuwa ranar da za mu haɗu. Wannan ya in mutum yana da hankali, wannan hadisin ya taka maka magana burki akan maganganu na banza. Shi yasa kun ga masu surutai su shiga su faɗa abin da suka ga dama, Dan saboda siyasa, dan saboda samun duniya, dan saboda wani matsayi, dan saboda yabawa ne ko dan kushewa ne. To kun ga dai kalmomi rubuta su ake, kuma ka iya faɗar kalma ɗaya ta zama sanadiyyar halakarka, ka iya faɗar kalma ɗaya ta zama sanadiyyar tsiranka. Inda kuma za ku gane duk yaƙin duniya da baki ne ake haɗa shi, kuma bai ƙarewa da bindiga, sai an komo da bakin kuma a warware da bakin. Wanda suka rura wutar yaƙin da baki, sai kuma sun dawo sun ba da haƙuri da baki zai mutu. Duk wanda aka kashe, ka taɓa yaƙin da ya ƙare duk kisan da aka yi ba sai an zamana ba? Bindiga ba ta iya gyara abu ta sulhun tashi, a'a. Ita duk ƙarhin mai ƙarhi in ya kashe, ya kashe, ya kashe, bai iya ƙare ɗan adam, kuma sai sauran sai su yi saranda, kuma sai a zo a yi sulhu. Kun gane ko? Amma baka ƙare su gaba ɗaya, baka isa ba. Kenan baki ya gama faɗa, baki ya yi, baki ya ɗora mulki, baki ya sauke mulki, baki ke ɗaura aure. Na baka, na karɓa, da me aka yi? Na saki, da me aka yi? Baki ya da baki ne aurenka ya tabbata. Kalmomi ne, maganganu ne, he wata mace ta halatta gare ka, kalmomin take suke sa ta haramta gare ka. Da baki ne, da kalma ne ake cewa an naɗa ka mukami, sannan takarda ta biyo baya. Da baki ake cewa an sauke ka, he ga takarda, ka san inda dare maka. Haka ne? Shi yasa manzon Allah ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, falyaqul khairan, ko dai ya faɗi alkhairi ko ya yi shu. Wani mutum, wani sahabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin waɗanda suke yawan karatu a wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ke bayani irin wannan, sai ce ya manzon Allah, shin a gobe kiyama za a kama mu da laifin abin da muka faɗa da bakinmu? Sai manzon Allah ya kalma irin ta Laraba ce, sakalatka ummuka. Ma'ana kai daman mahaifiyarka ba ta haihe ka ba. Abinda ake nihi da shi, ana ganin ka ɗan birni sai kai ƙauyanci, ya riƙa a sha kamar ka ce a kai kac wani ban yi tamanin kamar kai haka ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Sai yake cewa kamar kai da nake gani ma ka san addini, to hal ya kubbun nas ka yoda akwai wani abin da ke kifa mutane a kan karan hancinsu a gobe kiyama a wuta, ka ga mutum ya ci da ka. Dan ita wuta in za a je, in an je ɗan wuta da ka yake ci, kuma hancin wannan shi yake fara dakar dandalamin wutai. Ya ce to galiban wanda kaga sun je wuta da ka, lahin abin da suka faɗa ne ya kai su wutai. Kenan majorité ɗin 'yan wuta da baki suka sai wutai. Wannan bakin da kame kame, ai kaza da kaza, mu 'yan siyasa ne, bari ma mishi sharri. To shikenan, kai ka mishi sharri, kai kuma an maida ka dan wuta. Da kai da kai ba aka ma sharri? Da sharrin shiga wuta, da sharrin ya rasa kujerar menene préfet, maire, wannan menene, maire central. Ka mishi sharri bai samu maire central, kai kuma da aka rubuta dan wuta ne kai. Wa aka ma sharri? Tsakaninka da Allah, wa aka ma sharri? Sharrin wa ya ci? Ka mishi sharri ya faɗi zaɓe, kai kuma an maka sharri ka zama ɗan wuta. Ka mishi sharri ya rasa aure, kai kuma sharrin ya koma kanka ka zama ɗan wuta. Ka mishi sharri za a mishi alheri an daina, kai kuma an maka sharri ka zama ɗan wuta. Da ka sani da ba kai sharrin ba. Da ka sani wallahi da kai wannan sharrin ba, domin sharrin yanzu kanka ya dawo. To don haka ya ku mutane, mu san me muke faɗa da bakunanmu, in ma menene faɗi ake, wannan rubutawa ake. An gane ko? Tunda ko rubutawa ake, ga mala'ikun anil yamini, haka karanta ta? Wa anil shimali qa'id, ga sunan suna halarce damarka da hauninka, ga mala'ika ya zo, kowane mala'ika da takarda yana rubutawa. Wannan takarda da aka rubuta ɗin, idan mutum ya mutu sai a zo a rubuta duk abin da ya na alheri da sharri, sai a maida mishi ita kaman wani littafi ne, sai a rataya mishi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowane ɗan adam yana da wani Kitaban, rubutaccen littahi, ɗa'irahu, na abin da ya aikata a wuyan shi a rataye. Sai a fito mishi da shi ranar ƙiyama, kitaban yalƙahu, littahi ne wanda zai haɗu da shi manshuran, a buɗe mishi. Buɗaɗɗen littahi na aikinka, sai a ce maka ikira kitabaka kafa bi nafsikal yau, karanta littahinka na aikin da kai, karanta ka ji sakamakon ka, kayi kaza, kayi kaza, ka kilga kai da kanka. Kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba, ka isa ka zamanto mai yi ma kanka hisabi. Dan haka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, babu wani lafazin magana da ɗan adam zai yi tare da ita sai akwai raqibun atidun, mai rubuta ta, mai kula, mai tsarewa. Idan ya rubuta sai a bujuro da abin ranar kiyama. To idan aka bujuro wani ranar Alhamis, radda ake kai aikin bayi da ran Litinin, to a lokacin nan sai a tantance, sai a ɗauki waɗanda suke da amfani, wanda suke da alaƙa da sharri, ma wannan fa a farra minhu ma kana min khairin aw sharrin, sai a shahe sauran, sai a bar wanda suke da alaƙa da sharri ko alkhairi. An gane ko? Wa alqa sa'irahu, sai a jefar da sauran. Waɗannan su ne yamhullahu ma ya sha'u wa yusabbit, sai Allah ya shahe waɗancan, sai a tabbatar da abin da za a maka hisabi a kai. Wa indahu ummul kitab, a wurin Allah daman uwan littafin take, haƙiƙa lauhul mahfuz da ke tara aikin bayi nan yake. Akwai sauran da makaranta a ko ya isa? To za mu tsaya a nan, idan Allah kai mu gobe sai mu tashi a ayar da Allah ke cewa ja'at sakaratul maut bil haqq. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah shi gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka mana rahama, Allah ka ji kanmu, Allah ka karɓa mana ibadodinmu. Ya Allah, muna tawassuli sunayenka da sifofinmu da sifofinka, muna da buƙatu daban-daban, Allah ka biya mana. Ya Allah, abinda muke jin tsoro na sharri Allah ka kuranye mana, abinda muke nema na alkhairi Allah ka tabbatar mana da shi, abinda ba za mu iya ba Allah ka iya mana, abinda yake yahi ƙarhin mu Allah ka mana maganin shi. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan al'umma musulma ta ƙasar Nijar Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta zaman lafiya, Allah ka hore ma wannan ƙasa arziki mai yawa mai albarka, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ƙarfafa su ga ayyuka na alkhairi, ya Allah ka hana su daga ayyukan sharri, Allah ka taimake su ka ba su shugaba wannan mataimaka mashawarta na ƙwarai. Ya Allah kada ka ba su miyagun mashawarta, ya Allah ka ƙara cusa imani da tausayi a cikin zukatansu, mu kuma mabiyan Allah ka ƙara wannan haƙuri da biyayya a cikin zukatanmu. Ya Allah ka yi mana albarka gaba ɗayanmu. Ya Allah mu bayinka ne, mu masu bin dokarka ne, masu bin manzanninka ne, mun yi abin da ka sami ya Allah gwargwadon hali. Allah muna tawassali da ɗan abin da muka yi ɗin nan na azumi, da ɗan abin da muka yi ɗin nan na du'a'i. Allah muna roƙonka, muna tawassali da shi, Allah ka karɓa mana, ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah dukkanin barazanon da suke fuskantar mu Allah ka mana maganin su. Duk abin da ya hi ƙarhin mu Allah mun kai ƙaran shi gare ka, Allah kai kuma ka hi ƙarhin shi, Allah ka kaskantar da shi ka hi ƙarhin shi ya Allah, ka sa mu hi ƙarhin shi ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattabaraka rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma taqabbal siyamana, taqabbal du'aana waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa na'udhu bika min kulli sharrin ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.